Wai saboda ya ce ai ma mutum ne kamar ku, Alƙur'ani ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Amma abin da ke faruwa a tsakanin shi ne ya ce inna ma ana basharun mithlukum, ni ma mutum ne irin ku. An manta cewa tsakanin basharun mithlukum da yuha ilayya akwai wasu abubuwa da ba kowa ne yake samun garantin su ba, sai wanda Allah ya yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gare ni. To ga wasu abubuwa wanda tun daga amfani da tauhidiyya na karkashi kasa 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 nan ana magana kan akwai abubuwan da suke mustahilai a haƙƙin annabawa manzanni. Cikin su akwai ƙarya, an kawai annabi magana shi ba a yi, akwai iyana yaudara, ko akwai cin amana. To sannan akwai wasu abubuwa wanda suke a cikin halitta kamar wauta. A taɓa yi annabi wawa? Babu. Kamar a ce a ga wani annabi gurgu, babu, ba taɓa yi ba. Ga wani annabi kuturu, ba taɓa yi ba. Ga wani annabi makaho, ba taɓa yi ba. Sai dai in baya an bashi annabtar yana iya makancewa, shi ma duk inda aka ce wasu sun makance sai ka ga akwai maganganun da ba a yarda da su ba a ciki. To mutum ne kamar ka, kana da garanti akan cewa za ka mutu da kunnuwanka kana ji, ko za ka mutu da idonka kana gani, ko za ka mutu da yatsunka ba ka zama kuturu ba, ko za ka mutu da ƙafafuwanka ba ka gurgunce ba? Kana da yaƙini a kan wannan? Ba ka da shi. To su ba a yi musu sai an tace wannan abu. To wannan tukuna da zahiri ne, banda wannan san na baki, ƙarya, yaudara, wauta. Daga lokacin da ka fara ganin manzon Allah irin ka ne saboda yana da hannu biyu, kafa biyu, ƙofar hanci guda biyu, idanuwa kululusu guda biyu, kunnuwa guda biyu, da sauran irin tarkibi na halittar ɗan adam irin taka, daga sanda ka fara jin cewa daidai yake da kai, to shine number one ɗin wauta. Alama ta wautar kenan da aka ce wasu manzanni ba wawaye ba ne, ita ce wautar. A sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hadisin sai na Anas bin Malik, yana cikin Sahih Bukhari. A sabon sallah zai tsaya ya ce kar ku riƙa riga da ruku'in ku ko sujudan ku, domin ba abin da yake koyuwa gare ni, ina ganin ku ta baya, ta gaba da ta baya. Haka ya ce, ina ganin ku ta gaba da ta baya. Yana cikin Sahihul Imam Bukhari daga riwayar Anas bin Malik. Kuma ana wani sun nuna haka ne, dan iya zo yana sai ce wani dan yau gaba kaɗan, kai kuma wani dan yau baya kaɗan, ka ɗan zarta kaɗan, ko bai waiwayo ya kalle su ba. Daga nan suka gane cewa kuma in ka zo ka kalle shi ta baya ba za ka ga wasu ƙulurai idanuwa ba waɗanda suke nuna cewa akwai idanuwa a bayan sani yana gani a kai. Ka ko ka ce haka, ka kuma za ka samu wannan ba kenan. To saboda haka in mun zo irin wannan abubuwan sai a ce a ai abin da ake nufi ana magana akan cewa ai irin ka ne a kai. To wajen irin wannan abu sai a ce irin ka ne, amma wajen abubuwa da dama wanda biza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa sai shi sai ce eh ai da yake shi annabi ne. Misali a nan wajen yana ciki bai doga biyu a cikin ciki ba mahaifinsa ya rasu. Yana da shekara 6 mahaifinsa ta rasu, ya koma hannun kakansa, shi yake kula da shi, yana kulawa da shi. Kakan ya kai shekara 8 kakan ya rasu. Aha, mu je zuwa ya koma hannun babbansa, ya ci gaba da renansa, ya koya mar kasuwanci, ya ci gaba da abubuwa duka baki ɗaya. Yana kaiwa shekara 25 responsibility din aure, masuliyar aure ta hau kansa. Ya yi aure da mace yar shekara 40, suka ci gaba da haihuwa a tsakaninsu. Ana dab da za a yi hijira a wannan wajen, da wannan babban nasa mai kula da shi da wannan matar tasa mai ɗebe markewa suka rasu a shekara ɗaya. Sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har ya riƙa cewa babba al'adabin saurin jin raɗaɗin rabuwa da kai da ni nan da nan ya zo ya same ni, saboda abubuwa da yawa wanda ba a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka riƙa yi masa saboda rasuwar Abu Talib. Sai ya sa Khadija in ya shigo cikin gida ne yake samun hutu ko yake samun kwanciyar hankali, ita ma ta tafi. Mutanen garinsu sun sha yayi su da a ɗauko kazanta a zuba masa a saman wuyansa. An sha a shakare shi in yayi sujada sai ya yi kamar numfashinsa zai fita. Ya je Ta'if an jefe shi, an farfasa masa jikinsa, haka yayi magana a kai. An zo an hana shi zama garinsu, ya fita ya bar garin ya koma wajen wasu baƙi, su suka karɓe shi. Daga baya an zo wajen yaƙi ya yaƙe su, Sun yi wani abu, ya kamo fursunonin yaƙi ciki har da danginsu, an je Uhudu, an kashe masa baffa, an farka cikinsa, an fidda antarsa, an daɗa, an ci, an furzar, an jefar, an yi waye. Ƴaƴansa mata duk sun kai munzulin aure suka rasu. Ɗaya daga cikinsu kaɗai ita ce kawai ta rayu bayan rasuwarta, ita ma wata 6 ce, sai da Fatima alaihi salam, ita shekara, ita ma wata 6 ce ta rasu. Ƴaƴa mazan duk suna ƙanana, ba su wuce shekara 2 ba suka rasu. Ya je yaƙi a Uhudu, an fasa mar goshi, an kassara rubaiyat ɗinsa, haƙaransa na gaba, an fasa goshinsa, jini ya zuba a fuskarsa, kuma shi ne fiye annabin Allah. Ya yi yaƙi, ya yi wa, ya zo baki ɗaya, ya shigo gari, ya zo wajen ya samu mutanen gari, ya ci su da yaƙi a Fathu Makka, ya tara su a waje ɗaya, ya ce, "Me kuke tunanin zan yi gare ku?" Suka ce, "Alkhairi, dan uwa karimi, dan dan uwa karimi." Ya ce, "Ku tashi ku tafi, duk na sallame ku, kowa na yafe masa." Wannan halin kuma shi ma irin naka ne. Wanda ya biyo waɗannan marahil ɗin su ma irin naka ne, zaka iya yi. To duk da haka wannan biza ɗin, sai da sun dai kana karanta Alƙur'ani, sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa, ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan ayar Allah ya lissafa masa abubuwan da ya halatta a gare shi, matan da ya ce su ya aura. Da yana lissafi a cikin su sai ya ce kuma wamra'atan mu'minatan, da kuma wata mace mu'mina wacce ta bayar da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, in manzo Allah ya ji yana buƙatar ya aure ta, amma wannan abun naka ne kai kadai, banda sauran mu'minai. Naka ne khalisatan laka min dunil mu'minin, banda sauran mu'minai. Kuma alwali bin nafsa, Imam Bukhari ya rawaita hadisin daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, da wata mata da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, "Ya Rasulullah, na ba da kaina gare ka." Manzo Allah ya daga kansa sama ya saukar, bai ce mata komai ba. Wani daga cikin sahabbai ya ce, "Ni manzo Allah ba ni ta ce to yi mata sadaki." In ce ba da abin da za a kan ba ni, ce unzu walau khataman min hadid, ko da zo ga bakin ƙarfe mana ka bata. Ya ce ba ni da shi ya Rasulullah. Arwa akwai wata ruwaya da take cewa sai ce to amma ga kuma mayafi na, ko kuma walakin hada izari, ga wani zani na a baka rabi, zani ne ba shi da mayafi, a baka rabi. Ba za ka san zai da rabin zanin ka, in ta ɗauki rabin ba zai ishe ta ba, kai kuma wanda ta bar ma ba zai ci gaba da isar ka ba. Ya juya da zai tafi, ba za ya kira shi, ya haƙura, domin da abu guda biyu, ga mai son aure namiji, ga mai son aure ta mace, amma ga wata matsala ta faru a wannan wajen. Maza Allah yana da dama ya ce a ba shi sadaki, abin da zai yi sadaki game da aka yi wasu Sa'ad al-Aswad, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya gane shi. Aka bincika, aka bincika, ba a samu ba. Da ya juya zai manzo Allah ya kira shi ya ce masa, "To zo." Da ya zo ya ce masa, "Hal ba ka min alqur'ani shi akwai wani abu da kuke da shi daga alqur'ani?" Ya ce eh, ya faɗi yan surori kaɗan wanda bai iya ba, ma hafizin alqur'ani ba ne, bai kwashe shi duka ba. Ya ce, "Za ka iya karanta su da ka an zama kalbi, wato ta zuciyarka?" Ya ce eh, zan iya yi. Ya ce, "Zan gwanci tuka hafi na ma a kan alqur'ani, na ba ka auren ta saboda abin da ke tare da kai daga alqur'ani." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan abu kuma ba shi, kuma ta zama halaliyarsa. Aure ne ma wani automatic aure ne ma, ko special aure wanda ba ma sauran irin auruka ba ne, saboda shi aka ba da sadaki. Amma shin yanzu za a iya ba da sadaki da abin da ba a gani? Misali a ce a zan baka auren mata ta, je kai tilawa izu 40 karewa ba ka ba za a yi ba haka. Amma zai wuce a izu 40 ɗin ka rubuto su a takarda, in sun gani iyayen sun ce suna so, sun yadda za su ba da sadaki da wannan rubutaccen Qur'ani a takarda izu 40 kadai, sai su ba shi aurenta. Ka gani ko ka ce aka salati a Annabi sallallahu alaihi wasallam dubu, sai ka rubuto shi a takarda, amma ba a zuciyarka ba. Ka gani in za ka ce za ka kawo tilawa tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta a cikin wannan abun shine ₦5,000, ita ake consider da ita ba da tilawa ta ka ba. Ƙara sa Allah ya ba da lada lil qari bi kulli harfin asharu hasanat. Eh, abun ba kowane adadin ban lada 10 za ka samu wannan. To kaga wannan wata mita ce ta sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa a cikin tsarin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin Alƙur'ani. Matansa suka zo suka zauna tare da shi, suna magana akan yanayin yadda halin rayuwa yake.
Manzo Allah, mutanen da ba su kai ka matsayi ba ma da girma suna da hali, suna saya wa matansu kayan kwalliya da kayan ado da abubuwa wanda za su taimaki kansu, za su yi kwalliya da shi. Amma mu babu wannan, mu ba za ka nema mana wannan abun ba. Wannan ka gani kamar labari ne na miji da mata, amma me yake biyo baya? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da aya: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai wannan annabi, ga yawan matanka, in kun kasance Allah da manzon Allah shi kuke so, in kun tuna sunan hayata duniya wa zinataha, in kun kasance rayuwar duniya da kawarta da kayan kwalliya shi kuke so, fa ta'ala ya umarcikum, ku zo in babu abu da kuke so na jin daɗi, wa sarrifu na sarahan jamila, amma zan sake ku kowace tafi gidansu. Wa in kun tuna turidna Allah wa rasulahu, in ko Allah da manzon Allah kuke so, wa darul akhirah, da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya tana da duk waɗanda suka kyautata ayyuka a cikin ku, ya tana da lada babba a gare su a ciki. Wannan hira ce tsakanin miji da mata. Matarsa Aisha radiyallahu anha ta da cikin abubuwan da take magana a kai, ta ce wai da ina taya mata kishi, musamman ga matan da suka zo suka ba da kansu ga manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi. Ce ya za a ce wasu ta zo ta ba da kanta, ha ba ai abun kunya ne wannan, sai yake taya mata kishi. Ta ce ban shiga hankali na ba sai da na ji aya ta sauko wacce take cewa turji man tasha'u aw turji'u man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su kansu matan naka ka jinkirtar da wacce kaga dama a cikin su, ka jawo wacce kaga dama a cikin su, cikin wanda kaga damar ko wacce ka kaurace mawa, wa man ibtaghaita mimman azalta, wacce kaji kana buƙata cikin wanda ka kaurace wa din, fala junaha alai, ko babu laifi gare ka. Wannan ayar da ta sauka Aisha cewa ce ma ara rabbaka illa yusari fi hawa, yana cikin Sahih Imam Bukhari. Yace kai manzo Allah, ina ganin ubangijin ka ma gaggawa yake ya bi ta taka, ya bi son zuciya. To kai aka to bara ne su fara mana amma ai mana ma ara rabbaka illa yusari fi hawa, ina ganin ubangijin ka ma yana gaggawa ne ya biye wa son zuciyarka, abin da ka so kawai sai ya sauri ya saukar da aya kan wannan abu. Kuma yana cikin Sahih Bukhari. Saboda haka an riga an gama maganar rauni ko wasu ko wani abu ko tadlisi, duk an gama wannan, ko inqita ko sauransu ko irsal, duk an gama su. Imam Bukhari ne. Saboda haka wannan irin kalar wannan kenan. Wannan ga shi sun zauna sun yi mutum daga shi sai su, amma ga abin da ya faru. Haka idan ka kalli yanayin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kai, banda magana akan sauran annabawa da yadda yake musu magana, akwai wata aya wacce take da ban mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ne kiran kowane annabi da sunansa, kamar yadda muke magana akan surar sunansa, ya Hudu, ya Nuhu, ya Salih, ya Shu'aib, ya Musa, ya Isa, duk haka yake cewa. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka ji ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhan mudaththir, ya ayyuhan muzammil akan wannan. To akwai inda wata aya mai ban mamaki wanda Allah ya ambaci sunan, yana zai magana annabi Muhammadu, zai faɗi Annabi Ibrahim, amma sai faɗi sunan Annabi Ibrahim ƙwaro-ƙwaro, kuma sai sake yi wa annabi Muhammadu alkunya. Shine inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna awlan nasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. To in ba dai mujamala ce, to Allah ne masa mujamala. In ba mujamala ce ana yi dan tunanin a zauna lafiya da mutum, to ga shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kai. Inna awlan nasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kai. Da haka idan ka wannan duk abin da za a yi, ko zuwa aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rufa rufa ya ƙyale, sai Allah ya fallasa. Suka ce ma ya Rasulullah, Mun gidan mu mun bashi a buɗe, ka ba mu dama mu je mu kulle gidajen mu. Inda Allah ya cewa wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra. Allah ya ce bi wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Yace ba a buɗe suke ba, a kulle suke, suna so su tsere ne. Allah ya fallasa wannan abu. In aka yi magana, waɗanda suka ce ni kan kamar ne a gida za a je yaƙi, akwai mutane za ga nisa ga wane ne da sauransu. Allah kuma ta aiki cewa da kana wa safaran qasidan lattaba'u walakin ba'udat alaihim shuqqa. Da a ce wajen a kusa ne, ardan qariban, law kana ardan qariban, ya ce da a ce abu ne wanda za a samu nan da nan kusa kusa, wa safaran qasidan, kuma tafiyar ita ma gajeriya ce, da sun bi ka. Amma yanzu da yake akwai nisa ne, da yake akwai wanda suka ce ka bar mu kar mu fitinu, Allah ya sauka da aya shi ba wa min man yaqulu dhalli wala taftinni ala saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin.
Kashe wayan mana. Ko kuma ya tauji.
Yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake wannan a kansa. Haka idan ka kalli wannan suratul Furqan, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan kenan, in sun ce me yasa wannan annabi yake kaza, Allah ya sauka da aya bayan hada rasul ya kullu ta'am wa yamshi fil aswaq wa la unzila ilayhi malak fa yakunu ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura unzur kayfa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Sai ce me? Tabaraka alladhi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Suka ce ai wannan asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Allah ya ce kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafuran rahima. Duk abin da suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi haka. Suka ce lasta mursala, ya ce wal qur'anil hakim ya fi wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Suka ce ma'aukaci ne, ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Suka ce ya bata, ya ce ma dalla sahibukum wa ma. Suka ce abin da ya zo da shi waƙa ne, ya ce ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minu. Suka ce zancen boka ne, ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Tanzilu bi wannan irin wannan duk inda zaka yi magana kai zaka ji wajen can din da silsila ta da aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya rantsuwa wajen guda tara akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu laqawlu rasulin karim zai quwwati inda al-arshi makin muta' thumma amin wa masahibukum. Yayi sifantawa kala kala. Rasulin karim zi quwwatin inda al-arshi makin muta' thumma amin wa ma sahibukum bi majnun. Dan a ce mutumin ku ba mahaukaci ne, ba mahaukaci ba ne. A wala ya tafakkaru ma bi sahibikum min jinna thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna wa ma sahibukum bi majnun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wannan duka kariya ce da Allah subhanahu wataala yake masa a ciki. To duk da haka in ka kalli wannan abubuwa kamar yadda nake magana a kai, shine za ka ga cewa Alƙur'ani cike yake da ire-iren waɗannan abubuwa ne. To amma kuma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin yanayin zaman da yayi, na gaya mana duk wannan abin da ya da aka je Makka da ya faru, sai ga shi mutane waɗanda suke tunanin ba za su yi tunani da shi ba, amma duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yafe musu. Akwai wani da yawa da suke magana kuma su zuwa cikin dalailin nubuwa akan lokacin da Abu Sufyan ya zo musulunta akan hanya wani waje da ake ce mashi Maru Zahran. Da ya zo musulunta tare da Abbas suka zo, bayan duk an gama maganganun da ake magana a kai, ya yi magana ya ce, shin Abu Sufyan, ku kalla ku gani abin nan da kuke tunani ku gani, shin duk wannan abun har yanzu akan rashin gaskiya nake Allah yake ce min wannan abun ya bani nasara akan ku, yanzu Makka za ni iya shiga? Kana ganin cewa haka za a yi aje a yi ubangijin nan nawa har yanzu ba a yarda da shi bai kenan, wanda ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, kuma yanzu ga ni zan shiga Makka. Duk har yanzu bai kai ga ya gaskiya ba, ba gaskiya a cikin wannan abu. To a ƙarshe dai bayan dogon magana da kaiwa da komowa ya musulunta. Da ya musulunta a nan wajen akwai wani abu wanda ya faru inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a da zai tafi, za su tafi su bar wajen, sai ya ce wa Abbas ka tsaya da shi akan hanya dan ya ga ayar da wuce. Ina ga mana zagaye da ake yi a maulidi daga wannan abun ya samu asali, yana da sunna, yana da asali a sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaya da su dan ya ga jama'a.
Aka riƙa wucewa jama'a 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 jama'a. Sulaimi waye waɗannan? A ce Sulaimi ya ce ina ni ina faɗa da su. Su waye waɗannan? Su wane ne? Ina ni ina faɗa da su. Su wannan fa su waye? Ce su wane ne? Ce ina ni ina faɗa da su. Ya ce al'amarin ɗan nan naku ya kasaita. Abbas ya ce al'amarin mulkinsa ya kai. Ya ce kai, Abu Sufyan annabta ce. Ya ce to tun da kuka ce, tun da kuka ce, wato ba yadda za a yi. Amma aka suka so suka riƙa wucewa, sannan sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce ta wajen. Amma wani abin da zai baka mamaki, Abbas ya ce ya Rasulullah, Abu Sufyan mutum ne wanda yake so ya ji an kamba mashi. To manzo Allah ya ce ku mai sauƙi kan ba ko ce ku ba da shaida. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Sai Allah ake nufa ba wannan din ba. Amma to amma tunda abin da yake so kira a ba da wannan shaida. Akwai wanda take cewa sai ya ce ya Rasulullah, gida na ya musu kaɗan. Sai ce to wanda ya zo masallaci shi ma ya amintu. Ya ce masallaci ya musu kaɗan. Manzala sai ce wanda ya zauna a gidansa bai fito ba shi ma ya amintu. Karewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya amintu, gidan ba zai ishe su ba Rasulullah. Ya ce wanda ya zo masallaci shi masallaci ba zai ɗauke su ba, wanda ya zauna a gidansa fa huwa amin. Barka sai dai ga mu nan a ciki sai mun shiga. Aka shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aka shigo cikin Makka, aka zo Ka'aba, ya ga ga gumaka na wajen 360 a jiki, wasu a ciki wasu a waje. Yace ina mai tsaron ƙofar ɗaki, ina mai kullun ƙofar ɗakin Ka'aba? Aka ce yana hannun wani. Yace kawo, zo a zo a karɓa, zo ka ba mai sha ba zan bayar ba. Ce ba za ka bayar ba? Ce ba wani abu za mu yi ba, za mu duba ya ni san ba zan bayar, wani abu ne wanda na gada iyaye da kakanni. Sai na Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya ce ya Rasulullah, a karɓi mukulli. Ya ce ya karɓa, ya kama shi ya dirse shi, ya danne shi, ya ƙwace mukullin ya buɗe. Aka gama abin da aka yi, da aka gama da ya sai ce to an hana ka kai ma ka kwata da ƙarfi ba. Ba bai biyayya ba, saboda haka ta ƙarfi aka kwata ba, ai to ka kwata kai ma da ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai masa ɗakin Ka'aba bai mun Ka'aba ce a hannun ba mu kullum ba. Aha, bayan masa kayan aka ba shi shiga ta ku ta riko ta dawwama a gidan ku har abada. Shi wannan shine dalilin musuluntansa. Bai ɗauka cewa abun haka yake ba. Sun yi tahowa tafiyayya tun daga Makka za su su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kisan gilla, kamar yadda aka yi da kisan Umayr bin Wahab. Haka yi suka zauna suka yi wannan akai da shi da Safwan bin Umayya. Yace ka kashe shi, in ka kashe shi ni na yi niyya zan biya ba su suka da ke kanka, da ke kanka. Na san cewa da wani da wani suna bin ka bashi, to zan biya bashi. Kuma sannan in ka dawo kuma to zan yi maka abu kaza da kaza da kaza, aka yi alƙawari. In kuma an kashe ka a can to ni zan ɗauki nauyin iyalinka, zan ci gaba da kula da su har ni ma iyalin. Ya shirya, aka saki kogi, aka watsa, aka sa masa wuka, aka sa masa poison, aka yi komai, aka tafi za a samu Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin sai ya ce masa, a Abu Wahab, ya Abu Wahab, ya ce masa zo wani wajen da ke tafe da kai. Sai wallahi na zo ne kan maganar fursunan yaki na da ko kama. Akwai wani ɗansa Wahab bin Umayr bin Wahab, shi ne ake masa alkunya da shi ake ce masa Abu Wahab. Ya ce ka gaya mun gaskiya da ya zo da kai. Sai wani abin da ya zo da ni kenan, ai tun da kama shi a Badar, ai ba wani abu shine na zo. Ya ce amma to ina wannan din da kuka yi mitin din da kuka yi da kai da Safwan bin Umayya na cewa za ka zo ka kashe ni, har aka baka takobin da aka saya a wajen wani, aka wasa shi, aka yi ka ne ga magana masa wannan abu. Ya ce Allah ba zai baka dama kai wannan abu ba. Ya ce kar ku wannan al'amarin fada daga ni sai shi muka yi. Ya ce to gashi kuma ne. Amma mutane suna da yawa. Ya ce to ya yanzu ya ake ciki da ya ce a ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah. Shi ne ba ko takobin ba ka ba. Magana ta kare, takobin da ya zo shi ma ba ce to ga takobin ba, an bar masa kansa, ya zo shi ashhadu an la ilaha illallah. Lokacin da Allah ya zo Makka da aka gama wannan abu, Safwan bin Umayya yana da cikin da su ajiye takobi ba, ya gudu, ya ce shi kan ba zai zauna ya ga wannan bakin cikin ba. Ya kama hanya ya tafi, ya bi wajen hanyar Jidda, ya ce zai bi ruwa ya bi can ya shiga cikin duniya.
Shi wanda Umair bin Wahab shi ya sauri ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Safwan bin Umayya ga shan yari zai halaka a cikin ruwa. Yace to me kake so in bare? Ina so ka amintar da shi. Yace to ya kake so idan amintar da shi? Yace a ka ba da alama. Yace wace iri kake so in baka? Yace ka ba da alama da zai gane daga wajen ka ne. Manzo Allah ya cire rawanin da ya shiga Makka da shi. Ka san mutanen Makka ko za su manta rawanin kowa ba su manta wannan rawanin ba. Na ranar da manzo Allah ya shiga Makka. Yace ya cire ya bashi. Da ya tafi ya kira shi ya ce masa tsaya tsaya tsaya. Ya ce me kake nufi? Ya ce ya amintar da kai. Ya ce kai ina jin tsoron gado. Ya ce kai bari ka jin ga maka ya da hakurinsa da ya fesa ka wuce ƙarfi ne yaudara bayan ya yi magana. Ya ce to me alama? Ya daga wannan dinsa rawanin manzo Allah ya nuna masa. Da suka dawo da suka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa ai ga abin da ake ciki. Sai ya ce to ka bani lokaci. Ya ce yaushe kake so in baka? Ya ce ina so ka bani sati 2. Ya ce na baka wata 4. Na baka wata 4. Wani zai shawara an fashe da cewa cikin garin Madina Makka maza Allah yana nan wajen. To amma da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Fathu Makka ne a cikin Ramadan. Bayan an yi da azumin Ramadan an yi sallah, Shawwal ya kama, sai manzo Allah ya samu labarin kabilun Hawazin da sauran mutanen gefe-gefen gari sun haɗu sun yi tajammu za su yi game kai su zo su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce to ku tare su. Shine sai aka je aka yi Hunayn. To a nan ne manzo Allah ya fitar da mayaƙi sama da 12,000, kuma aka samu ganima mai tarin yawa. To an tara ganima a cikin kwari, dabbobi, raƙuma, a tumaki, raƙuma da awaki. Aka yi haka a Safwan bin Umayya ya zo wucewa sai yake ce masa ya Rasulullah, waɗannan dabbobi duk na ganima ne? Sai fara ko na ganima ne. Kana so ne? Sai ce eh ina so. Yace na baka, na baka su. Yace eh daga gaske ke ce ƙwarai ko na baka, kwashi ka tafi su, tunda dai kana so ka ɗauka kawai. Abin da yake ce wallahi zuciyar wanda duk ba annabi ba wace sace wannan abu ba. Dan haka ni kam ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah. Duk zaman Makka da aka yi bai musulunta ba sai ana wannan abin shi. Haka manzo Allah ya mu'alajar abubuwa ba. Akwai wanda suke cewa ya bashi ɗari ya kora ya tafi je ya kai, kafin ya dawo ya zo ya dawo ya godiya, aka ƙara masa wata ɗari ɗin. Wanda aka ce da ya koma bai wajen mutane sai ya ayyuhan nasu aslimu jami'an fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqa. Mutane duk musulunta, Muhammad yana wata irin kyauta, irin kyautar mutumin da baya jin tsoron buƙata ko talauci. Dan haka kowa baya musulunta. Wai yanzu shi ne ma yake isar da sako. A wanda ya aka ce aka yi aka biyo a zuwa bisa sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba wannan yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya magana shi kenan a ciki. Kaga wannan irin yadda manzo Allah ya zauna tare da su kenan a halin ba sa ba su zama masu musulunci ba. Akwai wani cikin akwai mutane da ruwayoyi da suke nuna cewa ba ma mutum ɗaya aka ba wannan ɗari ɗari ɗin ba. Kamar da shafi sai yake cewa fa ba Abu Sufyan mi'ata naqatin wa Safwana, Safwan din da muke magana, hatta sara mimman taqarrab wa Malik wal Abbas aqra'u al-aqra minhu wa al-qamatu nilu ata'an fa quribu wa kullun lahum Malik ibn Harb. Kowa daga cikin su yana da mi'atu naqatin da aka ba Sufyan bin Abu Sufyan bin Harb. Wa inna ma yughayyiruni man hazzuhu bal muhabbabu. Amma shi ya ce ni abin da kawai nake kishi nake abu in ga wanda ya zama ya rabauta da manzon Allah. Wato bayan an gama rabauta shi suwa da wannan al'ansar, domin da suka ce manzon Allah ka karɓa ɗan uwanka da sauransu, ce ya muku daidai ya zama na ba mutane abun duniya ku kuma kun koma da sai da Rasulullah. Mutane suka karɓi abun duniya ku kun koma da manzon Allah, ya muku daidai? Suka ce ya mun yarda. Da kan su manzon Allah zai zauna a nan, manzon Allah sai bisa aka koma. Haka manzo Allah ya mu'alaja. To saƙon mu wanda ya kamata a ce mun yi magana a nan wajen shi ne wato ashe mun lura da cewa abin da ya jefa mu cikin ire-iren waɗannan yanayin abubuwa shine abubuwa uku muka riƙe, muka ƙyale, muka ɗauki abubuwa takwas. Abubuwa takwas ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin wancan aya da muka fara darasi: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Waɗannan abubuwa guda takwas su muka nuna mun fi so fiye da abubuwa guda uku.
Ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Waɗannan su ne ukun da aka ƙyale, aka kuma su suka fi sauƙin samuwa. Su suka domin za ka ji wani waje neman Allah, amma za ka ji wani waje neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shi ne sa a wajen, amma sai aka ƙyale su. Waɗannan abubuwa guda uku to sun sai kuma muka tsinci kanmu a cikin me fushin Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin da suke ruwaya ta Abu Hurairah kansa, shi ma yana cewa manzo Allah ya ce ma Thawban, saboda haka yana karewa akan Thawban. Hadisi ya zo a Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Abi Dawud, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Thawban, ko kuma Thawban ya ce manzo Allah ya gaya mu. Wato hadisi ne mai ke zafi, akwai ruwayar Abu Hurairah, akwai ruwayar Thawban, amma ta Abu Hurairah ba cewa manzon Allah ya gaya wa Thawban. Thawban maula Rasulullah, yana daga cikin masu soyayya da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an tatada alaikum al-umam katada'i al-akala aw kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. قالوا أمن قلة منا يا رسول الله؟ قال إنكم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قيل يا رسول الله وما الوهن؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. Yace mutane sun kusata su dukufa akan kamar yadda masu cin abinci suke kewaya ku. Suka ce saboda raunin mu ne ko saboda mu ɗan kaɗan ne? Ce a kuna da yawa, amma kun zamanto kamar kumfan da yake bi ta ƙarƙashin kwari, zai biya gangare ruwa da ya yi ambaliya ya wuce ya sauke can wajen a kai, ko kuma a ce guguwa ta zo ta kwashi iska ta bar yayi a gefe, kamar yayi abun banza ne wanda ba shi da wani tasiri. Ya ce Allah zai cire ganin kwarjini da kima na maƙiyanku daga gare ku, kuma sai ya samu wani abu mai suna wahal. Suka ce me wahal ne? Sai ce hubbu duniya, san duniya da kuma karahiyatul maut. To a wannan hadisi akwai wani abu da yake koyar mana, wato ba wai abin da ake magana a kai mu mai da hannun mu ba mu sai ana ma ai manzon Allah ya ce wannan lokacin zai zo ya same mu, lokacin da za a duba akan mu. Me yasa ba za mu kalli awamin din da suka jefa mu a wannan abun ba? Me awamin din? Menene wannan wahanu din? Hubbu duniya wa karahiyatul maut. Dan me yasa muka zama muna da mugun san duniya fiye da komai namu? Dan me yasa muka zama muna da mugun san duniya fiye da Allah? Wa amwalihim taraktumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, ma duk kun fi son su akan manzon Allah. Dan me yasa muke haka? Kaga da abin da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan saƙon da ya kamata in faɗa a nan wajen shine wato komawa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma nuna jajircewa akan soyayyarsa yana daga cikin abin da muka rasa a cikin al'umma. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sako na biyu a cikin wannan abu shine mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da matsayinsa da martabarsa da darajarsa, Alqur'ani yana faɗa, shi kansa ya sha faɗa, ya yi maganganu akan girmansa da matsayinsa, musamman a durusun da suka gabata. Ai kaga duk da haka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai gashi ya zauna da mutane waɗanda ba su yi imani da shi ba, amma ya zauna tare da su zama irin wanda yake na fahimtar juna. Kuma waɗanda suka zo wajensa hali da ɗabi'a da yanayi mai kyau shi ne ya musuluntar da su. Ba maza na sallallahu alaihi wasallam ba ne bai kadai ya kama su ya su da wanda ƙarfin tsiya makari ne ya sa akan wannan abu. Saboda haka ashe a nan yana da kyau a gare mu, musamman mu da muke ƙoƙarin maganganu ko kwakwalo wasu abubuwan da suka shafi sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to kuma mu sa ɗabi'o'insa da halayensa da yanayin da ya tafi a zamantakewarsa a gaba a cikin dukkanin ayyukan. Ya ya zauna da wanda ba musulmai ba, ya ya zauna da musulmai, ya mu'amalar manzon Allah da dattawa, ya mu'amalar manzon Allah da masu irin shekaru nasa, ya mu'amalarsa da waɗanda ya haife su, ya mu'amalarsa da ƙannansa, ya mu'amalarsa da matansa, ya mu'amalarsa da sauran jama'a, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallarsa, ya yi abu. Kuma ƙoƙarin da za mu yi, mu riƙa yin ƙoƙarin koyi na wannan abu. Waɗannan abubuwan dukkanin su sunna ne, ba ta taƙaice a iya waɗansu abubuwan da aka taru aka ce kawai sai su ba.
Ta taƙaice a sai ka dangana wandonka ba, ba ta taƙaice a kan sai ka tara gemunka ba, ba ta taƙaice a kan sai ka ta yawo da zuwaki aswaki ko a ina a aljihunka a waye da sauransu a kai sun da ne wani amma ba shi kaɗai ba. Ina kabar yadda maza Allah ya mu'amala da matansa, ina kabar yadda ya mu'amala da mutane, ina kabar yadda ya zauna da kaza, ina kabar yadda ya zauna da kaza, ina yayin kaza, yayin kaza, yayin kaza. Wannan yana daga cikin abin da mu ya kamata mu kula da shi a cikin yanayin. To sannan akwai wani hadisi wanda yanzu nake ganin cewa ya kamata mu rufe wannan zama tare da shi.